الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu a cikin wannan majalisin na masallacin NNPC Quarters, Senior Wing, Area 11, birnin tarayya Abuja. Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka cikin karatunmu. Za mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na shehin malami Sheikhul Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman At-Taimi An-Najdi. Allah madaukakin sarki ya rahamshe shi. Yau 13 ga watan Jumadan Ula, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da 20 ga watan Januwari shekara 2019 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam insaha, idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 38 a cikin wannan littafin. Idan ba mu manta ba, a satin da ya wuce, malam, wani feji ne a littafi? Ba ni littafin sai in gaya maka fejin da muke ci. Na'am, feji na 7. Qala Ibn Kathir rahimahullah: al-khaliq li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiq lil-ibada, wa anwa' al-ibada allati amara Allah biha mithlu al-islam wal-iman wal-ihsan, wa minhu ad-du'a wal-khawf wal-raja'u والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من العبادة التي أمر الله بها كلها لله. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، سورة الجن. فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. Wannan shine feji na 7 zuwa na 8. Mun fara jin bayanin da malam yayi a satin da ya wuce. Muka ji cewa menene ma'anar ibada ma tukunna. Muka ce akwai ibada ubudiyya wanda yake gamammiya, sannan muka ce akwai wanda aka takaita shi ga mu'minai kadai. Shine bayanin da muka yi satin da ya wuce. To, wala ibadatu fi shar'i, wannan gabar mun yi shi satin da ya wuce, amma za mu faro daga kan shi kuma. Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa: wal ibadatu fi shar'i ikhtalafa al ulama fi ta'rifiha. Malamai sun samu saɓani wajen definition, wajen wato ma'anar da suka bawa, wato ma'anar ɗaya ne amma wajen da suka zo. Shine malam yake cewa yani ikhtalafat ibaratuhum fi ta'rifiha, wato expression ɗinsu, yanayin yadda suka fito da ma'anar ya sha bamban, wato kalamansu sun sha bamban wajen bayyana wa mutane mai ake nufi da ibada. Amma ku ji, wal ma'ana wahidun, ma'anan guda ɗaya ne. Duk wani malamin sunna wanda yake kan tafarkin salafus salih, idan ya zo ba da ma'anar mai ake nufi da ibada ta fuskar shari'a, ana iya samun bambanci wajen kalaman da ya amfani da su, amma dai ma'anar gabaki ɗaya wahidun, ma'anan guda ɗaya ne.
Sai malam yake gaya mana, idan ba ku manta ba, satin da ya wuce sai muka ce faminhum, ai min tabi'idiyya, daga cikin waɗannan malaman, mai yaqulu, akwai waɗanda suka ce ma'anar ibada ta fuskar shari'a, suka ce me? Al'ibadatu ghayatu dhulli ma'a ghayatil hubbi. Suka ce ibada shine kai makura wajen kankantar da kai tare da kai makura wajen soyayya. Kenan duk inda ake maganar kankantar da kai, to ka kai makura wajen shi. Duk inda ake maganar soyayya, ka kai makura, kamar inda na faɗa satin da ya wuce, ka kai ta kwano. Kun gane magana na? To wannan shine ma'anar ibada, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Nuniya, yake cewa a cikin Nuniya, yake cewa ibadatur rahmani ghayatu hubbihi ma'a dhilli abidihi huma qutban. Yace ibadan mai rahma, ka bauta wa mai rahma, bauta wa mai rahma shine mai ghayatu hubbihi, shine kai makura wajen son Allah murkakin sarki, shine ar-rahman. Kun san duk wani soyayyen da za ka yi wa mutum a duniya akwai na ƙasa a ciki, ko ba haka ba ne? Akwai abin da ba ka iya yi ma wanda kake so, kuma kana son shi, amma ba ka iya yi mashi saboda wani ƙyashi da yake cikin zuciyarka, ba ka iya yi ma wanda kake so. To wannan kaga wannan soyayyar tana da na ƙasa, ba ta kai makura ba kenan. To son Allah maraukakin sarki ana kai wannan son makura ne, ba abin da ake ragewa. Kun gane? Ba abin da ake ragewa, ba abin da ake kallo wanda zai iya cin karo da wannan soyayyar da kake wa Allah maraukakin sarki. To wannan shine kashi 50 na 100 cikin abin da ake nufi da ibada, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cikin Annuniya ɗinsa. Saura kashi 50 da yake sa wannan mu samu ibada 100% da sunar ibada wanda yake kai mutum martaban ibadur rahman na bayan Allah, wanda Allah murkaki sarki ya magana game da su, wa ibadur rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna, a cikin Suratul Furqan. Yace ma'a dhilli abidihi, tare da mai kankantar da kai da bawansa yake yi, shine mai gaya kenan. Mutum ya kai makura wajen kankantar da kai, kai ba kowa ba ne, ka nuna cewa kai ba kowa ba ne a gaban Allah murkaki sarki, ka nuna cewa kai ka kasa yin komai, ba kai ba kowa ba ne, ka kankantar da kai gaban Allah murkaki sarki. Wannan kankantar da kan da kai yana tare ne da cikakken so da kake wa Allah murkaki sarki. Ina fata wannan bayanin ya fito fili ko? To shine malam ya ce wa minhum man yaqulu, wannan mun faɗa satin da ya wuce, akwai daga cikin malamai kuma waɗanda suka ce ibada shine me? Hiya ma umira bihi shar'an, shine abin da aka yi umarni da shi a shar'ance, min ghairi tiradin urfiyin, ba tare da mai ka lura da an yi wani la'akari da mai abin da aka yawaita yi a cikin urf, a cikin al'adan mutane ba. Dan yawaita yin abu a al'adance ba shi yake sa ya zama ibada ba. Kun ga al'adance yanzu na ana addu'an sadaka uku, fiddawo, kun gane? Amma da sunan ibada ake. To kasancewan aka tashi addu'an kwana 3, kwana 40, kwana 7 aka tashi ake yi, kasancewan ya yawaita a cikin al'umma ba shi yake zama da shi ibada ba. Shine mai walaqtida'i aqliyin, kuma ba wai dai an yi wani la'akari da hankalin mutane cewa sai abin da hankalin ka yi baka ba. Allah ya ce wala ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ard wa man fihin. Da ce al-haq, gaskiya, addinin Musulunci, maganar shari'a, da za ta bi soye-soyen zukatan mutane ne, wani ga yadda ya so a tafiyar da al'amarin shari'a, shi gani yake wannan hukuncin da aka yanke a shari'ance akwai sake a ciki. Da za a bar wa mutane zaɓi game da shari'an Allah, yaya za su tafiyar da rayuwarsu?
La fasadatis samawati wal arda, wallahi akwai da an yi fasadi a doron ƙasa da sammai sa ƙasa. Fasadi ne, saboda in kai karan kanka za ka ƙyale ka, wallahi abin da kake so ka yi, abin da zai cutar da kai duniyanka da lahiranka ne. Ba abin da yake taka ma mu'mini birki illa son sa da Allah maɗaukaki sarki kuma da tsoron azabar Allah. Da za a ƙyale kowa akan zaɓin son zuciyarsa, da yawa mutane za su faɗa cikin hatsari, da yawa mutane za su faɗa cikin hatsari. Amma me? Alkur'ani, shari'an Allah maɗaukaki sarki, Alkur'ani da sunna sai suka zama abin da suke tafiyar da su ne suke mana jagora a rayuwarmu. In ba da wannan irin jagorancin na Kur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane za su bata. To saboda haka, dan kasancewan an daɗe ana abu al'adance, babu ruwan ibada da wannan abun. Ibada ba ta la'akari da cewa sai dai wannan abin dama Allah ne ba da umarni a yi. Amma kasancewa ana yi al'adance, kuna da misalai da yawa da za ku iya kawo wani ababen da ake yi al'adance wanda babu shari'a ba ta yarda da ita ba, amma sun zama misali an tafi kabari, ku karanta kulwa Allahu kafa 10, salatin annabi. Ka gani, al'adance ne wannan abin, amma da sunan ibada. Saboda babu abin da yasa na ce a al'adance ne abin da sunan ibada, saboda ba ka da wata umarni, ba ka da wani umarni na shari'a da ya ce ka yi wannan ibadan. To kaga kasancewan kana yin shi da sunan ibada, ba ka da umarni game da yin haka, kaga ba za kira shi da ibada ba a shar'ance. Kun gane wannan bayanin? To akwai ababai da yawa da ake yi saboda me? Urf, custom na mutane. Amma ku sani akwai inda kuma shari'a take yadda da custom. Shi yasa muke da wannan legal maxim a shari'ance da me? Wal'adatu ko kuma me? Al'adatu muhakkama. Custom ɗin mutane ana hukunci da shi. Kun gane? A shar'ance. Sai dai wannan custom ɗin, to the extent of how consistent it is with the fundamentals of the religion. Kaga saɓanin constitution, aka ce to the extent of how Allah. Idan al'ada ta ci karo da shari'a, to ana bal da ita ne. Idan kuma al'ada bai ci karo da shari'a ba, ana amfani da shi. Kayan laifi, kayan laifi ba al'ada ba ne? Mala, ai kana da mata, to ba abin tashi hankali ba ne gare ka, ko ba haka ba ne? Sai dai za ka ƙara. Kun gane magana na? Amma ka ga yanzu na tunda babu dai wata ayan Qur'ani ko hadisi da ya ce dole sai ka yi kayan laifi. Abinda dai muka sani shine mahar, ko ba haka ba ne? Ka biya kuɗin sadaki. Amma yanzu na wannan custom ɗin yanzu na sai a yadda ita a ce haramun ne misali. Kaga tunda bata ci karo da fundamental na wannan abu ba, sai dai in za ta wahal da shari'a misali, in za ta wahal da mutane wajen bin shari'a, sai a ce to wannan abin tun da dama ta zo tana so ta hana mutane abin da Allah Maɗaukakin Sarki shar'anta, wanda babu wannan sharaɗin, kuma wannan sharaɗin sai ya zo yana cin karo da abin da Allah Maɗaukakin, sai a ce to a dakatar da wannan laifin tukunna, bar mutane su yi auren su da kuɗin sadaki da Allah Maɗaukakin Sarki ce a yi. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka li'anna al-ibadata tawqifiyatun. Ku gane abin da yasa muka ce haka, malam ya ce saboda ita ibada tawqifiyya ne, shi ba a yi, babu wani ijtihadin wani malami, babu wani custom na mutane, babu wani, shine iqtida'il aqli da kuma mai custom da kuma wani ijtihadin da wani zai yi a tunaninsa cewa ga yanda ya kamata a bauta wa Allah. Saboda ita ibada tauqifiyya ne, sai an saukar da wahayi game da ibada. Ba abu ba ne wanda zaka zauna ka ce ga yanda zaka bauta ma Allah. Ko sallan da aka ce a yi, sai da aka saukar da wahayi. Saboda tauqifiyya ne, sallan ma ba za ka yi ba sai ka an gaya maka ga yanda shari'a ya ce kai sallah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kun gani, da yanzu zaka tashi kai sallah kawai ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, ka kago wani Allah da ya ce a tsayar da sallah, kai kuma sai a tunaninka ga yanda ya kamata a yi sallah, to ba za ka karɓa ba. Saboda babu wala iqtida'il aqliyya, babu shari'a ba ta karɓan wannan tunanin. Shi yasa Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da a ce addini da hankali ake yi, kagan wannan shafan huffi ta ƙasa ta fi dacewa da hankalin mutane da tunanin mutane akan a ce kai shafa a saman kafanka, tunda da me kake taku? Ƙasan kafanka.
Amma sa ka ce in za ka yi shafa, ka yi shafa a sama. Ce to kagan wannan ya nuna maka cewa tunaninka ba shi ake buƙata a ibada ba. Tunaninka ba shi ake buƙata a ibada ba. Ka ce amma ba ka gani idan muka yi kaza, ba ka gani idan muka ƙara raka ɗaya a sallan asuba, ganin cewa a kowace raka'a muna karatun Kur'ani ne, muna tasbihi ne, ba ka gani idan muka ƙara raka'a ɗaya za mu samu lada kuma, saboda ita Kur'ani idan ka karanta lada ake baka. To kaga wannan tunanin naka gurɓatacciya, saboda shi sallah tauƙifiya ne, sai yadda aka ce a yake yi, ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. To shi ake ce ma ibada. Yanzu na kana iya zuwa yanzu na kaje ka tsaya, ka je ka kwana a Muzdalifa. Yanzu haka ka tafi Saudiya umra, da kai umra sai ka tafi Muzdalifa ka kwana a Muzdalifa, ka tafi Arafa ka je ka yi tsayuwan Arafa, sai ka dawo ka kwana Muzdalifa, da safe sai ka tawo Mina. Za ka iya wannan lokacin? Saboda ai duk ibada ne ko? Amma za ka iya wannan lokacin? Saboda tauƙifiya ne, sai lokacin da aka ce ka yi shi za ka yi shi. In ba ka yi shi ba wannan 9 ga wata, to duk tsayuwanka Arafa sunan shi ba tsayuwan Arafa ba, ɓata lokaci. Ka sha rana a banza. Lokacin da kake tsayuwa a Arafa ka samu lada shine 9 ga wata. A wannan din ma sai wanda ya kudurta niyyar yin aikin hajji ya shiga ihrami ya tafi. Saboda haka duk wani wanda yake police din da ya je ya taimaka maka a tsayuwan Arafa ɗinka, shi dai ba da niyyar ba ihrami a jikin shi, ba shi da ladan tsayuwan Arafa. Yana da ladan ya taimaka ma musulmai mahajjata, amma ba zai samu lada tare da cewa a lokaci guda da kai da shi duk kuna tsayuwan Arafa. Masu taimakawa a filin Arafa, yana da ladan Arafa da kai? Ba shi da ladan tsayuwan Arafa, saboda shi ba da wannan niyyar ba. Al'umuru bi maqasidiha, shi abin da ya kai shi i'anatu hujjaj. Kun gane magana na? Saboda haka tunaninka wannan ina bayani a wannan gabar so ne, saboda me yawanci ababen da muke yi yanzu na a tunani mutum zai ce ai a tunani na ina gani babu matsala. Ko baka taba jin irin wannan maganan ba? A'a, mutum ne yake abu fa da sunar ibada, ko wani abu da kake gani ya ci karo da ibada da shari'a, sai ka ji mutum ya ce amma a tunani na ina gani babu komai. Wannan abin da kake gani babu komai sai ya faɗar da kai cikin wutan jahannama. Wannan dai abin da kake gani babu komai sai ya faɗar da kai cikin wutan jahannama. Saboda haka al'amarin bautan Allah madaukakin sarki sai ka yi, sai an yi me ake kiran shi, bincike sosai game da hukuncin da ya zo daga Allah madaukakin sarki game da yadda za a bauta mashi. Ba wai wani malami ba ne zai ce maka ba wannan. A wannan gabar arwa yau kaga shine aka yi bal da irin nauyukan ibadun da sufaye suke kawowa cikin addini. Kun gane? Saboda tambaya za ka yi, mun ce ibada tauƙifiya ne, babu tunani. Muna gani ya kamata bayan magariba mu taru a masallaci mu yi wazifa misali, saboda ai wannan lokaci ne na kaza, ko kuma bayan sallan juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci ne mai tsada. Har malamai suke gani cewa daga bayan la'asar zuwa wannan ana gani shine wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Ya ce to tun da haka ne sai ka ga wazifar ran juma'a kun gani daga bayan la'asar ake, ko ba haka ba ne? To amma sai a tambaya, ma anzalallahu bi amin sultan, atu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjanku idan ku kasance. To abin da nake faɗa nan shine kasancewan gadon gida ne ko kuma an daɗe ana yi, kuma muna gani ai ba laifi ba ne, ai salati ake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai karatun Qur'ani ake, ai lala ake yi, ai muna gani ba komai ba ne. Ai wannan ina ganin ba komai ba ne shine komai din. Saboda shi wannan abin da kake yi da sunan ibada baka isa ka yi shi a matsayin ina ganin ba komai ba ne, sai ka zo da hujja kai tsaye daga Qur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gane. Sai ne malai ce li annal ibadatu tawqifiyatun la tathbut bil aqli. Ba a tabbatar da ibada da hankalin mutum. Ba a tabbatar da ibada da hankali. Ba za ka je ka yi ta tunaninka ka rufe kanka a cikin ɗaki, a tunaninka kake gani ya kamata a ƙara sallah guda ɗaya.
Saboda yanzu nan 24 hours ɗin da irin lokacin da mutane suke ɓatawa a intanet ko mutane suke ɓatawa wajen kasuwanci, sallah biyar ɗin nan ya kamata tsakanin sallan asuba da sallan azhar, kun ga shi yafi tsawo ko mutane na gafala da yawa, ya kamata in between a samu wani sallah, saboda kana ganin mutane sun gafala da yawa yanzu nan, sun shagala da harkan duniya, ya kamata a samu wani sallah tsakanin sallan asuba. Kaga tunaninka banza. Shi addini ba ta ɗaukan irin wannan. Ina fata mun gane. Ballantana ka ce kana tunanin wani salati a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani salati, Salatul Fati, kana ganin ai saboda irin yanayin maganan da aka yi a ciki an tsara shi, an tsara shi, ko salatin nariya ko salatin wannan me ake tuna jina ko menene dai, duk da ga sunan sanda muke bida'a. Kun gane? Wallahi bai tabbatar da ibada. Allah sa mu gane. Kai ma dan boko tunaninka bai tabbatar da ibada. Kan ku bar shehunnai kawai da masu batar da mutane. A'a, shi ma dan boko yana gani, I don't think this is a big problem. I think there is nothing wrong with this. It's just you know it's sai su kawo hadisin yan boko, shine mai attaqwa hahuna. Dan boko yana son wannan hadisin, ai attaqwa hahuna, takawa a nan yake, ba wai don kagan ina hugging mace ko kagan ina shan giya ko kagan ina clubbing ka gan cewa a'a, attaqwa hahuna, ba san me nake yi ba. To Umar bin Khattab ya yi balla kai tantani ce wallahi ba ruwanmu da abin da kake a cikin zuciyarka, mu wanda ka fito mana da fili wallahi ce da shi muke yanke hukunci. Saboda haka Allah ya sa cikinmu da wajenmu ya zama abin da yake yadda abin da ya dace da shari'ansa ne. Allah ya azurta mu da haka. Na'am.
Malam, dangane da amfani da hankali.
Na'am.
Idan mutum ya tafi, ya yi tafiya, sai ya tafi wani wurin da bai san inda alƙibla yake ba, kuma ga lokacin sallah ya yi. Na sani kamar wasu sahabbai sun yi tafiya, suka samu kansu cikin wannan yanayi, sai suka yi amfani da tunanin su, suka yi sallah, da gari ya waye kuma suka yi finding out cewa ba sa ma kan
Eh, ai ba rufe ƙofar ijtihadi ba, ba yan zahiriya ba ne wasu da ba su yadda da a'a, ai akwai kiyasi, akwai ijtihadi da shari'a ba ta rufe ƙofa akai ba. Akwai kamar yanayin da ya faɗa yanzu nan, kai ne ka je wani gari baka ji kiran sallah ba, baka san inda wannan gabas yake ba, to sai ka yi tunani da wannan, ka yi tunani da hankalinka a nan yanzu nan, wajen da ya kwanta maka cewa shine gabas, sai ka yi sallanka. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. A wannan gaban fa, kun gane magana na? Har sai malamai suke cewa kana idar da sallah sai wani ya fito ya ce maka, a nan ka kalla ba nan ba ne gabas, sallan ka ta yi. Amma 'yan Malikiya sai suka tafi akan idan dai lokacin sallan bai tafi ba, sake yin wannan sallan, saboda safety net principle. Kun fahimci wannan? Akwai ai ijtihadi ne ai. Ka gane magana? Mutum ne ya samu kanshi a wani yanayi bai san ya zai yi ba, sai ya yi ijtihadi, amma bai yi breaching fundamental na addinin ba. Ka fahimci magana na? Bai yi breaching fundamental din ba, saboda ai ijtihadi ne a issues din wannan, amma issues din aqida da wannan kagan babu maganar ijtihadi akai. Allah ya sa mu gane. Sai malam ya ce wa innama tathbut bi shar'i, abin da yake tabbatar da ibada shari'a ne kawai ke tabbatar da ibada, ba tunanin wani ba. Wa hadha ta'rifun sahihun, wannan ta'rif, definition, kun gane wannan ma'anar da aka ba wa ibada a nan na cewa ma umira bihi shar'an min ghairi ittiradin urfiyyin wala iqtida'in aqlin, ya ce wannan ta'rifin da aka bashi sahihun, ya inganta da kyau da kyau. Walakin التعريف الجامع المانع هو ما عرفه بها شيخ الإسلام ابن تيمية. Yace amma inda kana son kaga ya kawo mana definition, ma'anar da Ibn Qayyim ya ba da, ya kawo mana ma'anar da wasu daga cikin malamai suka ba da. To yanzu sai yake ce mana duka waɗannan ma'anonin Idan ba ku manta ba, ya ce ibara ɗinsu, ibaratuhum shatta, expression ɗinsu ya bambanta, amma wa ma'ana wahid, ma'anan ɗaya ne. Kun gane? To shi ne ya kawo mana two examples. To yanzu na sai yake kawo mana ga gamammiyar ma'anar da aka ba wa ibada, wanda ya ƙunshi kusan komai da waɗannan malaman suka faɗa. Waye ba da wannan definition ɗin, wannan irin ma'anar? Shine Ibn Taymiyyah. Shine malam yake cewa walakin na ta'rif al-jami', gamammiyar ma'anar ibada, idan aka tambaye ka menene ibada, ya ce to wannan ma'anar wacce ta ƙunshi komai da ake nufi da ibada, ya ce huwa ma arrafahu biha Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ita ce wanda Ibn Taymiyyah ya yi bayani game da ita. Mai Ibn Taymiyyah ya ce rahimahullah, haithu qal, yayin da Ibn Taymiyyah yake cewa, wannan Sheikh Fauzan bin Fauzan ya kawo shi a wannan shar'in da yi, sa'annan kuma Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihim shi ma ya kawo wannan definition din. Kun gane? E, duka in ma kakkace na ce rahmatullahi alaihim kuma Fauzan bin Fauzan bai rasu ba. Na'am, hafizahullah. Shi kuma Uthaymin da saura imma da suka riga mu gidan gaskiya, rahmatullahi alaihim. Yake cewa wa mafhumul khas, fahimta keɓantacce ga ibada wanda ya shafi bayan Allah kawai ta fuskar shari'a, a'ani tafsilaha, abinda nake nufi shine tafsil, bayani keke da keke game da abinda ake nufi da ibada, shine abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Shi ma Sheikh Uthaymeen ya kawo a cikin Fiqhul Ibadat, Sheikh Fawzan bin Fawzan ya kawo a cikin shari'in da yawa Usulul Thalatha. Sai yake cewa qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi yana cewa hiya ismun jami', shine gamammiyar suna, ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal al-batina wal-zahira kal khawfi wal khashya wat tawakkul was sala waz zaka was siyam wa ghayru dhalika min shara'i al-islam, min shara'i al-islam. Shine gamammiyar suna, ismun jami'un, all encompassing name, all encompassing, jami'an, ba abin da ya bari a baya, likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, ga dukkanin wani abin da Allah maɗaukaki sarki yake so kuma yarda da. Duk wani abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da, to ya shiga ƙarƙashin ibada. Sai mala ya ce minal aqwal, na daga cikin magana, duk maganar da in ka faɗa Allah markakin sarki yana so. Wannan shine general meaning fa na ibada. Daidai da ka faɗi magana, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut ba? To duk mutumin da ya faɗi alkhairi ya bi umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al aqwal, na daga cikin magana, daidai da ka ce la ilaha illallah, kaga wannan magana ne wanda Allah yake so, Allah ya yarda da. La ilaha illallah magana ne da Allah markaci sarki yake so kuma yarda da. Daidai da ka faɗi la ilaha illallah ya shiga ƙarƙashin ibada. Li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Mun fahimci magana na? Min al aqwal wal a'mal, da kuma aiki. Sarkin Sudan ya shigo masallaci yanzu nan, ya tada sallah, tahiyatul masjid. Aiki ne ko ba aiki bane? Bil jawarih, ko ba aiki bane? To waye ce ayi wannan aikin? Allah yana son wannan aikin ko baya so? Allah ya yarda da wannan aikin ko bai yarda da ita ba? Allah ya yarda da wannan aikin, Allah yana son wannan aikin, tunda umarni ne na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi bai da ba da umarni, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allamahu shadidul quwa. Annabi bai faɗin son ransa. Duk abin da annabi ya faɗa game da addinin Allah wahayi ne. Saboda haka shi ya ce a yi tahiyyatul masjid. To ashe wannan ya shiga ƙarƙashin ibada kenan. Da wani ne ya ce maka ka yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, to sunan shi ba ibada ba ne. Kun gane magana na? Likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal. Duk dangin ayyukan da Allah yake so kuma yarda da sun shiga ƙarƙashin abin da ake cewa ibada ga mammiya. Ina fata mun gane. Aikin gani da ido, abin da kake gani da idonka, abin da kake faɗa da bakinka, wajen da kake takawa ka je, abin da kake taɓawa da hannunka. Likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina, wanda yake a bayyane, al-batina wanda yake kuma a ciki a ɓoye. Menene al-zahir? Wanda yake a bayyane. Sallan da kai ba a bayyane yake ba? Aikin hajjin ka ba a bayyane yake ba? Sadakan da ka ba da, zakkan da ka ba da ba gan kai ba? Jihadi fi sabilillahi, peji na 7. Jihadi fi sabilillahi da kake yi ba aiki ba ne na jiki ba? Al-infaq fi sabilillahi, ciyarwa domin Allah maɗaukaki sarki, ba aiki ba ne na gaba ba? Wanda kuma kake yi a ɓoye fa, tsoron Allahnka ba a cikin zuciya ba ne? Yarda dogaro ga Allah ba a cikin zuciya yake ba? Nimar agajin Allah maɗaukaki sarki ba a cikin zuciya yake ba? Ka yi kwaɗayin Allah ya baka ladan aikin da kake yi ba a cikin zuciya yake ba? Ka ji tsoron azaban Allah ba a cikin zuciya yake ba? To shi yasa dukkanin waɗannan ababen gabaki ɗaya misalai ne, ba wai shine yake cewa kal khawf, ai kamar kaza kaza kaza, ba wai an gaya maka cewa wannan shi kaɗai ne ibada ba. Ba ka iya kidayansu, nauyin ibada ba ka iya kidayansu, sai dai a baka misalai na abin da za ka iya bugawa da su. Wannan kuma abin da ya sa malamai suka ba da misalai da waɗannan ababen, kamar wanda muka faɗa yanzu nan, kamar yadda yake magana na cewa kamar tsoro, alkhawf misali, za mu zo daƙi-daƙi, keke da keke, akwai bayaninsu a nan gaba. Malam ya kawo su ɗaya bayan ɗaya. Abin da ya sa aka keɓance su, aka ba su, aka ba mu, saboda sufaye da yawa cikin waɗannan wuraren da suke faɗawa shirka. Da yawan mutane waɗannan nauyukan ibadan, ba wai fa an takaita ibada ga waɗannan ababen da muka ambato ba fa, sun fi haka, baka isa ka kidaya su ba. Amma dai waɗannan da ake ambatowa yau da kullum, saboda su ne mafi yawan mutane suke faɗawa shirka game da su. Saboda ai idan ana maganar shirka, to an yi wani abu ne da ya saba ma ibada. To ya kamata, Laraba suka ce tu'raful ashiya bi addadiha, things are better understood by their opposite. Yanzu kana iya sanin baki, baka san akwai wani abu fari ba. Idan kowa baki ne, zaka san fari? Duk duniya Allah ya maishe mu kowa bakin mutum, ka san me fari? Ba za ka taba sani ba. Da za a maishe mu kowa tsawon mu iri ɗaya, za ka san wane ne? Za ka san kalmar gajarta? Ba sai da ka gan tsawo ba ne tukunna ka gane gajarta ba? Ba sai da ka gan fari ba ne ka gane meye baki ba? Ba sai da ka samu ilimi ba ka gane meye jahilci ba? Ba sai da ka san imani ba ne ka gane meye kafirci ba? To ashe idan baka san meye ibada ba, ba ka san meye shirka ba. Babu yadda za a yi ka san shirka sai ka san ibada. Saboda wallahi ban da ka san nauyukan ibada ba, sai ka fada wa shirka baka sani ba. Saboda idan ka tauye wasu hakkokin da suke game da waɗannan nauyukan ibada, to sai ka fada wa shirka. Saboda duk waɗannan ababen da suke ƙarƙashin ibada, kana kauce ma ɗaya daga cikin su, ka fada ma shirka. Saboda shi ibada abin da yake did ɗinsa shine shirka, opposite ɗin shi shine shirka, opposite ɗin ibada shine shirka. To idan kuma ka danne wani abu hakki na ibada, to ka shiga shirka fa kenan fa. Tsoron nan fa da muka fara, alkhawf, idan ka ji tsoron wani koma bayan Allah, to ka gan ka faɗa shirka kenan fa. Allazina yuballighuna risalati Allah wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah.
Waɗanda suke isar da saƙon Allah kuma ba su a tsoron kowa sai Allah barkake sarki. Manzanni kenan da duk waɗanda za su gaje su. Al'ulama'u warathatul anbiya. Shi yasa aka samu malamanmu na sunna, Allah maraukakin sarki ya kare tsare mana su. Malamin da ya ci sunan malamin addini, zaka gan bai tsoron kowa sai Allah maraukakin sarki. Abinda ake nufi da bai tsoron kowa, a'a, baya danna gaskiya saboda ganin idon wani. Ba wai yana fito na fito bane da gwamnati ko da a'a, amma dai maganar Allah ba a danna maganar Allah saboda jin tsoron wani. Za a faɗe ta komin ɗacin ta ga mutane, saboda kai ba so kake halaka mutane ba, so kake su gane wannan maganar. Idan suka fahimce ta ta fuskar shari'a, sai ta zama sanadiyan shiryarsu duniyarsu da lahirarsu. Ka gane, ashe ba za ka ji tsoron zaginka da za a yi ba. A'a, kai abin da kake hangowa shine idan fa suka gane wannan abun, to zai kai su ga gidan aljanna. To ashe idan suka zage ka, ka daina wannan irin wa'azin, kai ma za a fara questioning ɗinka, hanya dan Allah kake yi? Saboda da dan Allah kake yi, kwaɗayin ka ganin cewa 'yan uwanka ne musulmai suka shiga gidan aljanna. Kuma idan aka ƙyale su kan wannan bid'an ko kuma aka ƙyale su kan wannan shirkan, wallahi zai kai su ga halaka. To ganin cewa sun zage ka, sun ci mutuncinka, ba shi zai hana ka ka ci gaba da gaya musu gaskiya ba, saboda kai yanzu nan su ne ba su gane abin da ka gano musu ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kira mutanen Qurayshawa zuwa ga addinin musulunci, Annabi ya san abin da ba su sani ba, ya ango musu bala'in da wannan shirkan za ta kai su ga su, ba su gani ba, har ya kai ga suka zara takobi suna yakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da a lokacin sun san cewa yana so musu alkhairin da duk duniya ba wanda zai so musu irin wannan alkhairin, shine shiga gidan aljanna, da wallahi ba za su zara takubban su ba. Amma rashin fahimtar haka har a yau, rashin fahimtar mutane su gane cewa wanda yake karantar da ku addinin Allah, wallahi sai dan yana da wani manufa daban. Amma in dai manufan shi neman yardan Allah ne, wallahi tallahi zaka gan zaka ce ka gwammace baka zage shi ba, da ka san alkhairin da yake kiranka. Na farko dai ba kuɗi ya ce ka bashi ba, ballantana ka ce saboda kuɗinka da yake maka wannan karatun. Na biyu dai ba cewa ya da wannan abin naka bane yana neman wani matsayi da kai bane. A'a, duk malamin da zai karantar da kai addinin Allah, ya nuna maka ga hanyar shiga aljanna, ga abin da zai kai ga wuta, wallahi ka saurare shi. Annabi bai zo ya karɓi kuɗi a hannun mutane ba. Annabi bai zo ya ƙwace muku gidaje ba. Annabi bai zo ya samu mulki a kanku ba. Ya zo ne sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da ku zuwa ga abin da zai sa ku samu sa'ada duniya da lahira. To har wa yau al'umma, shedan sai ya shiga ya dabaibaye da mutane, ya sa mutane su kasa gane wa yake so musu aljanna, wa yake so musu aljanna, wa yake jiye musu tsoron wutan jahannama. Wallahi tallahi sai ka ga shedan ya tsaya mu mutane, wanda yake kiran ku zuwa ga gidan aljanna sai zama shine babban abokin adawanku. Ba komai bane, shedan ne. Saboda so ya gane cewa idan har ka gane cewa wai yana nufin ka da alkhairi, to zaka samu alkhairi. Shi ko shedan bai san ka da alkhairi. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi wala. Na'am ya sheikh. Inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhu adu innama yad'u hizbahu li ashabis sa'ir liyakuna. Na'am, shaytan abokin adawa ne gare ku mabayyane, kawai kiran mutane yake su zama ma'abotan wutan jahannama. To ko shaidan duk malamin da ya gan zai karantar da kai hanyar shiga aljanna, ya nisantar da kai daga fadawa daga wutan jahannama, to shaidan sai ya sanya maka kiyayyen shi. A in ka kishi ai zaka daina sauraron shi, in ka kishi ai zaka daina jin karatun, in ka kishi ai ba za ka, ko kuma littattafan malaman sunna. Wannan littafin Ibn Abdul Wahab, shaidan bai sanya ma mutane kiyayya game da Sheikh Ibn Abdul Wahab ba, har a ce Wahabiyawa ba, har ya kai ga musulmai kyaman ɗaukan littafin Ibn Abdul Wahab suke. Na faɗa nan, Da muka yi muƙaddiman wannan karatun Usulu Thalasa, sai da wani ya yi mun raddi, wai ya za a yi ɗauko littafin controversial figure wai Ibn Abdul Wahab? Ba don komai ba, tun da muka fara karatu wannan shine darasinmu na 38. Kun taɓa jin tashin hankali da ya faɗa cikin wannan littafin? Duk abin da Ibn Abdul Wahab ya faɗa na abin da zai sadar da mu daga shiga gidan aljanna ne. Amma me, ka duba intanet yanzu nan, idan kana clicking Ibn Abdul Wahab, zagi zaka ji da ɓatanci. Turawan yamma, Ibn Abdul Wahab, Ibn Abdul Wahab. Ba don komai ba, saboda an san duk mutumin da ya riƙe abin da ya karantar, to zai samu abin da su ba su suka samu. Tauhidi, ba abin da maƙiyin addini yake so ya ƙwace maka game da tauhidinka. Shedan ba abin da yake farautansa game da kai shine tauhidinka. Idan zai ƙwace tauhidinka, ya gama komai. To kaga irin waɗannan littattafan, Kitabut Tauhid, Masailul Jahiliya na Ibn Abdul Wahab, da dai littattafan malamai su Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim, kila su Ibn Bazin zinnan nan, su Uthaymin, za ga shedan sai sanya maka kiyayya game da waɗannan manyan a'imma ɗin. A yanzu da ka kishi, ai ba za ka ma ɗauko littafin ba. Wallahi wani yanzu kana cewa littafin Ibn Abdul Wahab za ka karanta, zai tashi daga masallacin nan, saboda shi abin da aka gaya mashi tashin hankali ne. Ibn Abdul Wahab, yana jin kana kiran suna Ibn Abdul Wahab, wani ma ya daina jin karatunka kenan. Zai ce Wahabiyawa kenan, ya ma daina jin karatunka. Daga ranar da ka kira sunan Ibn Abdul Wahab, ya daina jin karatunka. Daga ranar da ka kira sunan Ibn Taymiyya, wani ya daina jin karatunka. Ba dan komai ba, shedan ne, shedan ne. To saboda haka ka ganin tausaya wa al'umma kenan zaka yi, ba adawa zaka yi da wanda yake maka irin wannan ba, saboda yanzu shi abin tausayi ne ma, shi abin tausayi ne. Allah ya samu gane. So malam yake cewa هذا التعريف الجامع المانع، وهو أن العبادة اسم لجميع ما أمر الله به، ففعل ما أمر الله به طاعة لله، وترك ما نهى الله عنه طاعة لله. هذه هي العبادة ولا تحصر أنواعها، فأنواعها كثيرة. كل ما أمر الله به فهو عبادة، وكل ترك لما نهى الله عنه طاعة لله وعبادة، ولا تحصر أنواعها، أنواعها كثيرة. ما لا ونن سيكي تشيوا سواء كان ذلك ظاهرا على الجوارح أو كان باطنا في القلوب هو عبادة، لأن العبادة تكون على اللسان وتكون على القلب وتكون على الجوارح. Malam yake cewa wannan definition ne gamammiya, all encompassing definition na ibada kenan. Sai yake cewa ita ibada duk wani abin da Allah Maɗaukaki Sarki ya yi umarni da shi sunan shi ibada. Duk wanda ya aikata abin da Allah ya bashi umarni a kai, to wannan mutumin ya yi wa Allah ɗa'a, ibada. Duk mutumin da ya bar wani abin da Allah ya haramta masa, to shi ma ya wa Allah biyayya kenan. Yana yi, bari na bari, sami'ina. Haka sahabbai suke, aka mummunai ya kamata su kasance. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Suratul Furqan, Suratul Nur, sura na 24. Kadai maganar mu'minai shine me? Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira su zuwa ga Allah da manzonsa, liyahkuma bainahum, su yanke hukunci tsakaninsu. Me ake nufi? Ya zaka tashi? Sai ku koma, farudduhu ila Allah wa rasuli. Ya musulunci ce ka tashi, ya musulunci ce ka zauna, ya musulunci ce ka yi kallo, ya musulunci ce ka yi magana, ya musulunci ce ka ci abinci, ya musulunci ce ka yi kwanciya, ya musulunci ce ka yi sallah. Duk wani abu idan aka kira su ko kuma suna saɓani tsakaninsu, aka ce to mu koma ga shari'an Allah a yanke hukunci tsakaninmu. Idan kuma aka yanke wannan hukuncin, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi yahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Karshen shafin. Duk wanda ya yi wa Allah biyayya, Wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, kuma ya takawa, fa ulaika humul faizun. Ina fata mun gane. Na'am. Malam sai yake cewa wa kullu ma naha Allahu anhu fatarkuhu sawa'an kana dhalika zahiran alal jawarih. Barin duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana mutum a gare shi, ko da wannan abun alal jawarih, akan gaban jikin mutum ne, aw kana batinan fil qulub, ko kuma wani abu ne na ɓoye a cikin zuciya, tunani, gurɓatacciyar tunani ma kaga hana muku, sawa wannan ma haka ne ma, huwa ibada, sunan shi ibada. Ba Allah ya ce kakka taɓa haramun ba? To rashin taɓa haramun da kai sunan shi ibada. Barin wannan abin da kai sunan shi ibada. Ba jawari ba ne? Allah cewa kakka tafi gidan, kakka je wajen haramun. Wannan taka wanda za ka yi ba aiki ba ne na jiki ba, na jawari ba? To sai ka hana kanka tafiya wajen haramun, wannan sunan shi ibada. Amma fa sai ka yi da wannan niyyar fa. Al'amarin niyya, innamal a'malu bin niyyat ɗin da muke ji ba ƙaramin abu ba ne fa. Hatta ciyar da iyalinka da kake yi, sai ka kudurta wannan niyyar cewa kana yi ne neman yardan Allah, lokacin za ka samu lada. Duk wani abin da al'umur bi maqasidiha, ko da abin da kake yi mubah ne, permissible, amma in dai baka da wannan niyyar iradatu wajhi illah, baka da wannan ikhlasin nimar fuskantar da abin zuwa ga Allah, kana nimar yardan Allah, Allah ya baka lada, kayi ne don Allah, ba za ka samu lada ba ko da wannan abin baka da laifi akan shi. Sai wannan niyyar ka ta zo ta zama kana nimar yardan Allah, hatta saduwa da iyalinka, hatta ciyar da iyalinka a gida, sai niyyarka ta zama na cewa umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki, a yanzu haka kana bin umarnin Allah. Ina fata mun gane. Alwalan da kake yi yana yankewa ka sake yi, hatta sai ka yi niyyar cewa umarni ne. Dama an ce mu'mini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuhafizu ko wudu illa almu'min. Hatta waɗannan ababen gabaki ɗaya, nitty gritty na komai na rayuwarmu, wallahi kuma muna kawo waɗannan ababen cikin tunaninmu kuwa? Hatta zaman da za mu yi a masallaci, hatta karatun da za mu karantar a masallaci, wallahi komai al'umuru bi maqasidiha, komai da niyya. Saboda kana samun mutum ya zauna a masallaci kuma ya tashi ba zai samu ladan da waninsa ya samu ba, saboda niyyansu ya sha bamban. Niyyar ta sha bamban. Shi yasa komai a rayuwar mu'mini ya tsaya tukunna. Kun ga wannan al'amarin niyya din sai ya zamana, sai yake sa mu zama very alert. Komai za mu yi sai mun yi natsu tukunna, sai mun natsu. At-ta'anni, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Natsuwa, kan natsu kafin ka yi abu daga Allah ne. Wal ajala, gaugawa daga shaidan ne. To wannan idan muka gane niyya ta wannan fuskar ibada, ashe kafin mu yi komai sai mun natsu tukunna. Saboda sai ka tambayi kanka, shin me yasa zan yi wannan abun? Me yasa zan yi wannan abun? Menene umarnin Allah game da wannan abun da zan yi? Ko menene umarnin Allah game da wannan abun da zan bari? Hatta barin zunubi, idan baka bar shi don Allah ba, ba ka samu lada ba. Hatta barin zunubi, baka bar shi don Allah ba, za a rubuta maka zunubi ba, amma ba ka samu lada ba. Wanda ya je zai yi sata, ko da ya sha kwana zai yi sata, sai ya ga sojoji a gaban gidan da ya niyya ya je yi sata, sai ya koma ya je baccinsa, ya fasa satan. Za a ba shi lada? Ba zai samu lada ba. Sata menene hukuncin, menene shari'a ta faɗa game da sata? Haramun ko? Menene matsayin sata a shari'ance? Haramun. To duk wanda ya bar sata, kana da daman ka yi sata, sai ka bar wannan satan, me ka yi? Ka wa Allah biyayya, saboda ka tuna ne ko a gwamnatacce dama ce kai ka samu ka yaudari mutane, ka yi ha'inci na amanan da aka baka.
Za ka danne hakkin mutane, za ka ci amanan mutane, ka yi sama da faɗi da kuɗin mutane saboda matsayinka na minista ko matsayinka na gwamna ko matsayinka na wani da wani da wani a gwamnatance. Da wannan fayil ɗin ya zo gabanka, sai ka ji tsoron EFCC. Kai fa ba kama kawo ma Allah ya ce haramun ba ne fa, ka sani, amma ba wannan ba ne deterrent factor ba, deterrent factor ɗinka ba. A'a, kai yanzu tsoron EFCC ka ji, ba tsoron Allah ba. Wallahi ba ka samu lada ba. Kaɗai dai ba za ka samu zunubi ba, ba za a rubuta maka ba saboda baka aikata ba. Saboda haka a littafin rubutunka kai dai wannan aikin dai baka yi ba, ballantana ce ka yi sata ko ka yi ha'inci. Amma dai ka saɓanin mutumin da ga file nan zai sa hannu a saci kuɗi, sai ya tuna game da magana amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamala al-insan innahu kana ish. Sai ka tuna da wannan ayar, sai ka je bayan, sai ka ce astaghfirullah. To kana da lada, thawab, wannan kana da lada hajar. Amma kaga saboda kayi ne don Allah, to ibada kenan, ibada kenan. Amma shi fa wannan saboda umarni akai. To yanzu dan ka zo ka kwana kana ka tashi cikin dare ka yi sallah nafila 100, ka karanta kulwa Allahu 20 20 a kowane raka'a, ba ka da wani umarnin Annabi Allah akan shi. Ka fahimci magana na? Ba ka da wani umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan shi. Saboda haka kana iya bata, ka zama ka bata ma kanka lokaci. Yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi. Kun gane magana na? Yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, sai ka samu lada. Saboda haka wannan shine malam yake cewa huwa ibadatu li'anna al-ibadata takunu ala lisan. Saboda ita ibada da kuke ji, ibada na iya kasancewa akan harshe ne. Kun gane? Akan harshe. Wa takunu ala al-qalbi wa takunu ala al-jawarih. Ibada kuma na iya kasancewa akan me? A cikin zuciya. Ibada na iya kasancewa akan gaɓoɓin jikin mutum. Saboda haka da zuciyan mutum da harshe, annutuku, nutukinka da za ka yi da harshenka, wal amal bil jawarih, da iƙirarin abu a cikin zuciyanka, ibada kenan. Ka iƙirarin cewa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. To sai ka furci, sai kai furucin haka da harshenka, sannan gaɓoɓin jikinka sai suka gaskata abin da ka furta. To ashe da zuciyar mutum da harshen mutum da gaɓoɓin jikinsa, dukkaninsu suna da abinsu da aka ɗaura musu na ibada. Saboda haka ibada yana iya kasancewa haka. Wannutuku bi shahadataini, kullu aqwalil lisani al-mashru'a min dhikrillahi azza wa jalla fa inna ibada. Duk wani magana, furuci na harshe wanda aka shar'anta daga zikirin na daga cikin zikiri na Allah madaukakin sarki, ambatan Allah, sunan shi ibada. وكذلك كل ما في القلب من التقرب إلى الله عز وجل فإنه عبادة، كالخوف والرجاء والخشية والرغبة والرهبة والتوكل والإنابة والاستعانة، كل هذه أعمال قلب. اللجوء إلى الله بالقلب وخشية لله وخشية الله وخوفه ورغبته والرغبة إليه ومحبته سبحانه والإخلاص له والنية الصادقة لله عز وجل، كل ما في القلوب من هذه الأنواع فهو عبادة. Idan kana so ka gane menene ibadan zuciya, ba mun ce zuciya tana da ibadan da aka ɗaura mata ba, menene ibadan zuciya? To shine muke maganan cewa abin da ake ce ma du'a, ka kira Allah madaukakin sarki. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada, ma'ana ita ce epitome na ibada, ba wai kaɗai ta ibada aka yi ga addu'a kaɗai ba. Da alkhawfu, jin tsoro. Arraja'u, arraja shine hope ko yin aiki kana kwaɗayin Allah ya baka ladan aikin da ka yi ba tare da ka yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji ba. You are hoping. Ka yi aiki, Kun gane? Shine mai arraja. Gashi ka yi wannan aikin, amma kana kwadayin Allah Madaukakin Sarki ya baka ladan wannan aikin da ka yi ba tare da ka yanke ƙauna ba. At-tawakkul shine me? Ka dogara ga Allah Madaukakin Sarki bi akhadhal asbab, tare da me? Riko da me? Sabubba. Wannan shine tawakkali ga Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba za ka yi tawakkali ka rufe kanka a ɗaki ba, ka ce a Allah zai kawo maka arziki ba. Kana riko da sababi. Ar-ragba shi ma ka yi aiki kana kwaɗayin Allah ya baka lada. Kun ga shi ma kamar me? Kamar me? Kamar arraja kenan. Warrahabatu, tsoro na kwarjini kenan. Arrahaba, kana tsoron Allah Madaukakin Sarki tare da cewa kana ganin kwarjinin Allah da kwarjini. Kun gane magana na? Akwai abin da kake jin tsoron shi, amma wallahi ba ka ganin kwarjinin shi a wajen ka, banza a banza kenan, amma dai kana tsoron shi saboda muguntan shi. To arrahaba shine kana tsoron Allah Madaukakin Sarki tare da kwarjini, tare da kwarjini. Ina fata mun gane, tare da kwarjini. Wal khushu'u, arragaba, arrahaba tsoro na kwarjini. Arragaba shine me? Kayi aiki kana kwaɗayin Allah ya baka lada. Ragaba warrahaba. Wal khushu' shine me? Kaskantar da kai, kankantar da kai. Wannan khushu'in kuma a gani a jiki. Humility, you humble yourself, a gani. Shi yasa kaga khushu'i da shi aka yi magana sallah, saboda za a gani a jiki. Kun gane magana na ko ba za a gani ba a jiki? Allah Maɗaukaki Sarki ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim ay khashi'ina ay khaifuna sakinuna. Kun gane magana na? Masu a cikin sallolinsu suna tsoron Allah Madaukakin Sarki, they are humble in their salat. To kaga shi yasa muka ce al-khushu shine kankantar da kai wanda ake iya gani a jiki, shine khushu'i. Yanzu ka zo kai sallah da khushu'i, kaga duk wanda ya kanka ya gan ka natsu a cikin sallah, to kaga an gani a jiki kenan, shine khushu. To ba ka yi wa kowa wannan sai Allah Madaukakin Sarki. Wal khashya shi ma tsoro ne wanda yake tare da mai kankantar da kai. Alkhawfu da khashya kamar ma'anansu ɗaya, amma shi alkhawfu ba lalle ka kankantar da kanka game da abin da kake tsoro ba. To duka alkhawfu da me alkhashya kana ma Allah Madaukakin Sarki. Da Allah duk wanda yake da bayani game da abin da muke bayyanawa, ko kana ganin an yi kuskure wajen fassarawa ko kuma akwai ƙarin bayani, da Allah mu karatu mu irin na Malam Bakar Gumi ne, nan ne ma ba a tsayar da ni. Karatunmu na hadisi ana tsayar da mu, malam me kaza me kaza, saboda ai duka muna ganawa ne. Alkhawfu da alkhashya kusan ma'anansu ɗaya, amma alkhashya shi kana tsoron Allah Madaukakin Sarki tare da kankantar da kai, ma tare da me soyayya. Saboda me? A al'adance akwai ababen da kake jin tsoron su. Maciji kana tsoron su, kana tsoron maciji, amma kana son maciji, kagan khauf kenan. Amma alkhashiya kana tsoron Allah tare da san Allah da kake yi. You are humbling yourself. Wato al'amarin Allah Maɗaukaki Sarki ya girmama, kana tsoron wannan saba ma Allah Maɗaukakin Sarki saboda san Allah da kake yi, kuma saboda ka san kai ba kowa ba ne, ka kankantar da kanka a wajen Allah tare da soyayyen tsoron Allah da kake ji, shine alkhashiya. Wannan shine alfarku bain alkhawf wal khashiya. Da kuma me? Wal inaba. Al inaba shine me? Al inaba shine koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko ga tuba, ka tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, ku koma ga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa anibu ila rabbikum. Waye zai ga mana wani sura yake? A cikin Suratul Zumar, sura na 39. Koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Al-inabatu Wal isti'ana, duka fa za mu zo mu yi magana bayani akan su fa keke da keke fa. Wal isti'ana shine me? Neman taimako. Shine ihdina sira, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and you alone we seek for assistance. So wannan assistance din baka neman shi sai wajen Allah Madaukakin Sarki, tare da cewa akwai irin assistance din da shari'a ta yadda ka nema daga wajen mai halitta, ba dan komai ba saboda yana iya yin wannan irin taimakon. Yanzu idan hulana ta faɗi na ce da Allah Khamis miƙo mun, kagan kana iya taimaka mun. Idan na ce Khamis da Allah ba ni 5,000, kana iya taimaka mun. Amma ina cikin rashin lafiya, Khamis na iya bani lafiya? Ina cikin talauci, yana iya sa ni zama mai arziki? Sai Allah ya nufa. Shi yasa duk arzikin mai arziki bai isa ya sa ɗansa ya zama mai arziki ba. Duk talaucin mai talauci kuwa bai isa ya bar ɗansa, ya hana kan ɗansa zama mai arziki ba, saboda sai abin da Allah Maɗaukaki Sarki ya rubuta. Wal isti'aza, da neman me? Tsaro, ta'awudhi ko. Wal isti'aza wal istighathatu, al istighatha wal da abin da ake ce ma al istighathatu. Kun ga al isti'ana, kun ga kamar da nace al khawfu, wannan so matabi ne, za mu yi karatu keke da keke ciki. Kamar da nace al isti'ana, al isti'ana da kuma me al istighathatu da kuma al khawfu wal khashya, kun ga muka ce abubuwa iri ɗaya ne, da kuma arraja da kuma me arraghaba, kun ga duka irin abubuwa ɗaya ne. Arrahabatu da alkhawfu da waɗannan dukkaninsu, amma kowanne na da irin matsayin shi. To shine kamar al-isti'anatu da al-istighathatu. Al-isti'ana, you are seeking for assistance. Ba lalle kana cikin wani halin wato ka tagayyara ba. Kana iya cewa Allah dai nan da shekara ɗaya Allah Maɗaukaki Sarki sa in samu abu kaza. Kagan Allah ne kake seeking for wannan assistance din daga gare shi. Amma al-istighathatu, wannan shine neman taimako na ka Allah ya kawo maka ɗauki, kana cikin wani halin kakani ka yi, kana yanzu haka kake neman taimakon, shine al-istighathatu. Nakan ba da misali da wannan: matar mutum ce take cikin labor room, a wannan lokacin yana neman a kawo masa ɗauki. Ko kuma mutum ne yana cikin wani hali, gidan shi ana gobara, Allah ya kiyashe mu, yana neman agaji na gaugawa kenan fa, shine a kawo ma ɗauki nan take. To wannan shine al-istighathatu. Ba kamar yadda sufaye suke cewa gauthu zamani ba. Kun ga kalman gauth, al-istighathatu, kalman gauth, kun ga bid'a ce ma da ke kai mutum ga shirka, ka ɗaura ma wani ba Allah Maɗaukaki Sarki ba. Allah kaɗai shi ake neman taimakonsa a kowane lokaci, musamman halin da mutum yake cikin tashin hankali. Wadhabuhu, da yanka, wan nadhru, da bakance, abin da Hausa suke ce ma vowing da Turanci, bakance da Hausa, a Hausance kenan an-nadhr, an-nadhru wa ghairu dhalika min anwa'il ibada, dukkan da waɗansu abba da nauyukan ibada, dukkan su waɗannan ababen gabaki ɗaya su ne ƙarƙashin abin da ake ce ma ibada. Kuma kullu hadhihi a'malu qalbin, ayyuka ne na zuciya, ko ba haka ba ne? Allujuhu, komawa ga Allah Maɗaukaki Sarki, bil qalbi, wa khashyatullah wa khawfuhu wa raghabatuhu wa rahba wa mahabbatuhu subhanahu wa ta'ala wal ikhlasu lahu wan niyyatu sadiqa lillahi azza wa jal, da niyya, kyakkyawar niyya, dukkan ne waɗannan ababen. Kullu ma fil qulub min hadhihi al anwa fa huwa ibada. Na daga cikin waɗannan nauyukan ababen gabaki ɗaya sunansu ibada, kuma a cikin zuciya suke. Wa kadhalika takunu al ibada alal jawarih, ibada yana iya zama akan gaɓoɓin jiki, mithlur ruku'i, kamar ruku'i da muke yi, kagan gaɓar jikinka ne, was sujud, kamar sujada da muke yi, sunan shi ibada. Wal jihadu fi sabilillah, da in jihadi fi sabilillah, saboda zaka fitar da jikinka ana gani yayi shi ma duka. Wal jihadu bin nafs, da jihadi wannan na ranka, wal hijira, da kuma hijiran da zaka yi. Kullu hadhihi ibadatu badaniyatun, waɗannan dukkaninsu ibada ne na jiki. Wasiyamu, azumi ibada ne na jiki, badaniya, tazharu alal jawarih, Za a gan gaɓoɓin jikin mutum, za a gani a jikin mutum baki ya bushe, wannan mutum ya ɗan ramiya, wannan duk abubuwa ne na ibada. Fa idan al-ibadatu takunu ala al-lisani wa ala al-qalbi wa takunu ala al-jawarih, thumma hadhihi al-ibada tanqasim ila ibadat badaniya wa ila ibada. Muna da ibada badaniya, muna da ibada maliya, na arziki kenan, na kuɗi. Al'ibadatul badaniya, ibada na jiki, iya thalathatul anwa'in lati qulna, su ne waɗannan guda uku da muka riga muka faɗa. Takunu alal lisani, wanda yake akan zikirin da zaka yi, wa alal jawarih, na gaɓoɓin jiki, wa alal qalbi, na wanda na zuci. Wa takunu maliya, ibada yana iya zama na kuɗi kuma. Kun gane, na kuɗi, mithlu ikhrajiz zaka, fitar da zakka shi ma ibada ne, ko ba ibada ba ne? Wai ba da umarni a fitar da zakka? Allah maɗaukake sarki. Me muka faɗa? Duk wanda ya bi umarnin Allah ya yi wa Allah biyayya, kuma sunan abin da ya yi ibada. Saboda haka fitar da zakka ibada ne na kuɗi, ko ba haka ba ne? Ikhraj zaka mithlu al-infaq fi sabilillah, da kuma ciyarwa fi sabilillah ta hanyar Allah maɗaukakin sarki. Wa huwa al-infaqu, wannan shine mai fil jihad, shine bayar da kuɗi, ciyarwa ta hanyar mai, ta hanyar jihad fi sabilillah. Allah ya ce wajahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya ce kuma suka yi jihadi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa qaddama al-amwala ala al-anfus, Allah ya kaddamar da kuɗi kafin jiki wajen jihadi. Qaddama al-amwala ala al-anfus, fal jihadu bil mal ibadatun maliyya. Jihadi da za ka yi da kuɗinka, ka ba da kuɗi, kamar da Uthman bin Affan, jaish da za su fita yaƙi na Tabuk expedition, Uthman bin Affan shi kaɗai gaba ɗaya ya yi equipping army da za su tafi na Tabuk. Shi yasa a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala ya ɗauko maganan, ina ji ya ɗauko maganan Abu Huraira a cikin a wannan manaqib na Uthman bin Affan, yake cewa lokuta kamar nawa aka, kamar guda biyu aka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tallan gidan aljanna, Uthman bin Affan ya siya, da yayi equipping jaish da za su tafi yaƙin Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga yau ba abin da zai cutar da Uthman bin Affan kuma yau. Ma'ana kamar a ce duk abin da ya dama dan aljanna ne, ya riga ya saya. Da kuma da ya zo ya sayi wannan rijiyar, kun gane, Uthman bin Affan kenan. To kagan al-infaq fi sabilillah ta hanyar jihad, قدم الأموال على الأنفس، فالجهاد بالمال عبادة ماليا. الحج يتكون من عبادة بدنية وعبادة مالية. حج، aikin hajj يتكون، akwai ibada na kuɗi a cikin aikin hajji, akwai ibada na jiki a cikin aikin hajji. Ya haɗa duka guda biyu. Kun gane magana na? Malam sai ya ce fa'adawul manasik, fa'adawul manasik, manasik na hajj kamar me? At-tawaf was-sa'i war-ram'i al-jimar wal-wuquf bi Arafa wal-mabita bi Muzdalifa ibadatun badaniya, ibada na jiki a cikin aikin hajji. Malam sai ya ce tsawafi, ai da jikinka kake tsawafi, to shi ibada ne na jikinka, amma cikin aikin hajji ne. Sa'in da kake yi baina Safa wa tsakanin Safa da Marwa, shi ma sunan shi ibada ne na badaniya, na jikinka. Jifa da kake yi na aljimar, duwatsun nan guda uku, jifa da kake yi shi ma ibada ne na jiki, ko ba haka ba? Na badaniya. Wal wuquf bi Arafa, tsayuwan Arafa ibada ne na jiki. Wal mabita, mabit, ka gani, Larabci is very excellent, very interesting language. Wal mabita, wato kwanan da ka yi na Muzdalifa, kun gane, kwanan da za ka yi a Muzdalifa shi ma sunan shi mai ibada ne na jiki. Ammal infaqu fihi fa huwa ibadatun maliyya. Ba sai ka kashe kuɗi kafin ka je aikin hajji. Visan da za ka saya, ai sunan shi ibada shi ma na arzikinka. Wannan duk abin da za ka yi da kuɗinka wannan aikin hajjin, ka tafi nan ka yi kaza, ka yi kaza, transportation da waye, ai shi ma ibada ne na me? Yankan da za ka yi ibada ne me? Na kuɗinka, sai ka siya misali. La'anna alhajja yahtaju ila nafaqa.
Hajj, aikin hajj yana bukatan ciyarwa. Bayan da za ka bar gidanka, shi yasa ma a cikin sharuɗa sai mutum yana da hali, saboda mai yahtaj ila nafaqa. Babu yanda za ka yi aikin hajji kana cikin talauci. Ko kujera hajji mutum ya baka, sai ya baka kuɗin tafiya, ko ba haka ba ne? Saboda yana cikin abin da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce kawai saboda ibada na badaniya waɗannan su mabita a Muzdalifa da kuma wuquf a Arafa duka, a'a, sai da kuɗi za ka yi aikin hajji. To anan za mu tsaya insha Allah. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu fara magana kan al-islam wal iman wal ihsan wa dalilu kull. Wannan malam sai ya fabur ba mu nauyuka na ibada kuma akan abin da ake ce ma maratibuddin. Abin da muka faɗa muka yi daidai, Allah murkaki sarki ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah murkaki sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.